Beat Umar Biha Record.
Sanadin ziyara ne yasa nake ta zubar kwalla. Komai da ki sharan kuka, ki fito na ganki masoyiya. Sanadin ziyara ne yasa nake ta zubar kwalla. Komai da ki sharan kuka, ki fito na ganki masoyiya. Ba neman ta ranar Juma'a za mu je ziyarar yan uwa. Mun fito da ni da kanne na Katsina muke san zuwa. Muka je tashar KST Kurna yan doma muka zuwa. Kujerar baya muka zauna mu da yan mata ba makawa. Ai rabon in sha wahala so na bauta wa ba makawa. Ku biyo ni kun sha labari wanda babu sauƙi a ciki. Muka gaisa ni da ‘yan matan anan na ga kyakkyawar fuska, sannan sai mai motar nan ya ce Katsina bai zuwa mai sauka, ya wulaƙanta bayan Allah dukkanin mu sai muka sauka. Sai na ƙara canza mana kujerar wata motar mu duka, muka fara fira ni da ita ta makar mun saba ne a haka, za ta sauka ne taranci ne kwa Katsinan na yi birkiya. Shakuwar mahar ta yi nisa, wasu na cewa kan wata ce, sai ta ce in mun je taranci in faɗa mata kar a wuce, sai na amsa mata da cewar mai je zuwa kar a wuce, ya kamata ki faɗan sunan ki kar a sauke ki ki wuce, suna na Aisha Humaira za ka faɗa mun kace, sai na ce faɗa mun garin ko tun da kin faɗa sunan ki. Sai ta ce Rijiyar Lemo take, na ga kamar kai matan kake, titin Jajira kusa da gidan kallon keshon a can nake. Sai na ce mata shi kenan ni kwa ba cirawa a can nake, kama a garin Taranci na ga shirin sauke ke ake, lambar keke bani in saka wayata in sa mata oke, lambar ta ƙwarai ta bani ne sai bin domin kwana riƙe. Haka muka yo ban kwana aka sauke Humaira yar fara, muka shiga garin Katsina aka sauke mu Ƙofar Kaura. Bayan na huta na ci abinci sai kiran ta zan fara, ina duba lambar tata sai na ga 097, nan na ga sharin waya da gwalla haka rabbana ya tsara, nan na haƙura sai na zo Kano, amma ƙwarai na yo mamaki. Haka ne ta yan haƙuri kwana biyu muka dawo gida, na tafi gidan su ne ƙwarai domin soyayyar ta zan shaida. Na je har titin ta jira na tambaya amma babu gidan, na sha wahala ina tambaya amma an kasa gane gidan. Yau cigiyar ta nake zama a wanda ya santa ko gidan. Aisha fara ce doguwa kyakkyawa tamkar yar sarki.